Zuciya irin wannan ba, yana kira ga matasa su fito sosai, su mai da hankali, san cewar yanzu lokaci ya canja, kuma ma kana kwance ba za ka kawo maka gyara ba. Addu'a tana aiki, ba ce addu'a ba ta aiki ba, addu'a tana aiki, kai ta addu'a. Amma insha Allah idan baka tashi tsaye ba, ba za ka ce ka kwanta a ɗaki baka da lafiya, baka je gane magani ba, sai ce Allah ya baka lafiya, baka lafiya. Dole Allah ne ya ce ka tashi taimake ka. Tashin ka shine ka tashi kai mobilization da jama'a, ku haɗu kwanku da kwarkwata, ku tunkarin wani abu da yake za ku yi taimaki rayuwar ka baki ɗaya. Wannan shine.
Kun ƙirƙiri ƙungiya ta social media wanda take nuna tsayawar ku akan gwagwarmaya. Kun saka mata suna kuma Makomar Jihar Kano. Ko me yasa ta zama iya Makomar Jihar Kano?
Wannan ƙungiya ta Makomar Jihar Kano, akwai abin da ake cewa idan ka tunkari abu lokaci guda zai maka wahala, amma sai muka kawo abu simple and easy. Shine mu 'yan jihar Kano ne, haifaffen jihar Kano ne, so za mu gyara gidanmu. Buri na shi ne muna da state, jiha kenan ko? Muna jihohi guda 19 a ɓangaren arewa. A ɓangaren arewaci. So mu manufofinmu shine dan Niger su kirkiri ƙungiya mai kamar Makomar Niger, Makomar Kaduna, Makomar Jigawa, Makomar Jihar Kano, Makomar Katsina, Makomar Zamfara. Ka fuskanci ni? Har zuwa wannan 19.
Gaskiya ne.
Idan aka haɗa wannan 19, ni kiran da nake yi ba wai mu tsaya iya Kano bane, ƙasa muke so kawai.
Gaskiya ne.
Ƙasa muke so, don wanda ma suka tashi suka ya kamata ma su samu makomar jihar su ma mun fi su cikin kwanciyar hankali, domin nan za wahala, za a sami kidnappers, zai wahala. A dai akwai a tsaro dai muna alhamdulillah, mun gode Allah, jihar Kano muna samun tsaro. Amma ka yan Zamfara sai kamata su rubuta cewa Makomar Jihar Zamfara, yan Sokoto, yan Kebbi, duk wayannan mutanen kamata su ya kamata su san hoɓɓasa sun ceto ƙasar su, jihar su. So manufa ta nan shine kamar misali wani lokaci Makomar Jihar Kano, so ina son kowanne state guda 19 nan su ma ce suna da kamar ƙungiya kamar wannan Makomar Jihar su, su sa sunan jihar su kamar yadda suka sa Makomar Jihar Kano, su ma sa Makomar Jihar Kaduna. Ka fuskanci ni? A cikin wannan Makomar Jihar Kaduna gaba ɗaya muna son kowace ƙungiya mu ɗauki ciyaman, mataimakin ciyaman, sakatare, darakta da sauransu, mu ɗauki kan mutum biyar a kowanne state wannan 19 ɗin, sai kuma mu zo mu haɗu gabaki ɗaya a inuwar Makomar Ƙasar mu Najeriya. Ka fuskanci na yi? Idan na ce yanzu zan ɗauko wani tafiyar ci iya ne kare, dole sai na dinga sakar ku, ni ne can kaza, ni ne Bauchi, yawwa. To duk zan dinga yin wannan bibiyar wannan abubuwan, aiki zai yawa.
aikin
Ka fahimce ni kai? Amma kuma idan na je, ai ba jiha ta bace. Yanzu akwai wani abu sha da ya magana ke cewa ya so ya sa wasu mutane su siya ban dan sai yana garin da ake, amma cewa suka shi ba dan garin bane, ya za a yi kawo musu wani tsari? So muke da kansu tsara kansu, idan suka tsara kansu sai kuma haɗe a sama.
Gaskiya ne, haka ne.
Da kayan har Abuja da Allah.
Da akwai sababbin 'yan takarkaru da suke shigowa cikin ƙungiyar ku ta Makomar Jihar Kano da suke nuna cewar sun ji daɗin tafiyar ku, saboda haka za su buƙaci tallafin ku, yasa suka shigo suka yi joining da ku. Wani bayani ko kuma wani ka'idoji kuke saka musu?
Mu ƙungiya ce, ba za mu ce mutum kan shigo ba, ko ba za mu ce mutum ya fita ba. Yawwa, sun shigo sun gaya mana cewa kowanne ya gaya mana mukaminsa, ya fito takarar kaza ne, ya ɗan majalisa ne shi, a ni ya fito rep, a na fito gwamna ne, na fito kansila, na fito ciyama. So dukan mu mun gaya musu, muka ce sun shigo ne as a member, ba ruwanmu da wani mukamin da su. Sun shigo ne as a member. Abin da muke kano sai da su, mu muna da tsari. Tabbas idan har matashi ne kai kuma ɗan gwagwarmaya ne kai, ka zo dan ka shiga inuwar mu, mu tallata ka, za mu maka insha Allah. Amma akwai tsari.
Ne tsarin nan?
Tsarin shi ne inda kake wakilta, misali sai ka je kana wakiltar Kumbotso a matsayin ciyama, inda ga ɗan Kumbotso ne ai, ko kuma zo farko same ni. So zan ci tun da ka fito takarar ciyama na Kumbotso, zan je ɗalibo duk ward ward na wannan mazaɓa ki nake cewa ko duk wace mazaɓa zan je ne matsalar su. Ƙungiya za ke binciko me matsalolin su. Idan suka ba mu a rubuce, za mu zo mu nuna maka mace to kaji abin da matsalolin wayannan mutane.
Idan muka tallata ka, shin zaka biya musu wani bukatun nasu?
Idan kai ga nasara kenan.
Yawwa, ya kai da nasara. Zaka biya musu wani bukatun nasu? Eh, zan biya musu. To shikenan, kawo lauyan. Ina da lauyoyi. Ka fuskanci na? Za mu zo a yi rubutu wannan, za mu baka notice na shekara guda. Lokacin ka murmure, ka ci kaza sosai, ka murmure, sai ka dawo ko sai mu zo mu same ka, mu ci to ba ga fara alƙawarin ka, sai mu aje maka blueprint ɗin mu, ga alƙawarin da kace za ka yi wa 'yan mazaɓar ta. Ka gane? Idan muka baka, ka nuna mana gaddama, ka ce mana a yau wani next month kaza kaza kaza, to insha Allah za mu maka ka ƙungiya za ta maka kotu akan wannan case ɗin da muka baka, saboda ai ga abin da kace ka sa hannu a kai. Ka fahimci na? To dole sai ka biya wannan abin, sai mun je da kai kotu mun maka bayani. Ka gane? Ga abin da yake faru, ga abin da yake faru, ka karasa kan kaza. Idan haka dole sai an bi musu wannan haƙƙin nasu da kace za ka musu alƙawari.
To ai su 'yan siyasan kamar suna ɗan gadara wani mukami ko wani ƙarfi.
Ai duk mukamin ka baka ƙarfin bakar ƙungiya shi zaka ce ƙungiya. Ai ni misali, on my own ni ban iya kai ƙara ba. On your own in kai maka shi ba ka iya kai ƙara ba, ka iya kai ƙara ba. Amma idan aka ce abu ne a haɗe, a ƙungiyance, wannan ai kana so ƙara kuma next tenuwa, ko kuma kana so ƙara dawowa ta tenuwa, ko ba ce ba wannan kujera kake so ba, ka nemi kujera. Ai ka ta za mu tsaya bisa su muna kallon ka. Mu ai ba tsoro ba ne wanda za a ba su taliya ko ashana ko biyu a ce wai za a ce kuɗi abu
Zai yi ba.
To wannan shine ka'idojin mu. Mu ce wani kowanne shigo muna marhaba da shi, amma kuma muna da tsari, muna da ka'idoji wanda dole sai ka faɗa ka'idojin namu. Idan baka bi ba, za maka ka kotu dan Allah ya saka samu dama kawo da kujera.
Wasu matakai ake bi wajen yin rijista don zama ɗaya daga cikin ɗan ƙungiyar ta Makomar Jihar Kano?
Ƙungiya ba ta tsawwala ba, ba wani kwamajin kowa ba, ba buƙatar naira 5 ɗinka. Wani suna shi ne idan ka shigo cikin ƙungiya muna maka marhabu lale, amma sai ka bi irin dokoki irin namu. Ƙungiyar ba yau ƙungiya ce wadda za a je kuɗi ko ce wannan ba. In kasuwanci za ka je kasuwa, ka je ga sunan ga tunda matasa ne, kasuwar matasa ga tunan kwari ce, kasuwar matasa ce ta farm center, ka je can ka nemi sauƙi. Amma mu nan gwagwarmaya ce, dan talaka muke yi, kuma talaka muke sun kwata yancin sai san me yake so muke ma. Duk daga wani lokacin ma mun muka yi magana ma za a mana dariya, a mana ihu, amma me dan shi muka sa muke yi, kuma wani tamkar jihadi shi muka ɗauko. Da aka shigo ƙungiyar mu, ƙofa buɗe take, kowa zai iya shigo cikin ƙungiyar mu, amma sai ka da irin tunani irin namu wanda za ka yi shi kawai ka shiga domin gwagwarmaya ba da neman kuɗi ba. Da yake na sannan abu na biyu, akwai banners ɗinmu da suke ta yawo a social media. Ga shi na akwai lambobin waya da za ka shiga, akwai website ɗinmu da za ka shiga ka je ka rijista tun a can, za ka shigo direct cikin group. Sannan kuma za ka zo za a maka ID card. Wannan ID card kyauta za a yi maka shi, sai dai idan kana sauri kana buƙatar plastic ID card ɗinka, za mu tura maka. In ka ga dama ka fitar da kayanka, ba wuce 1,000 ko zuwa 500, ka fitar da kayanka, ba ma neman komai a wajenka. Da wani da shi ne ka zama jajirtacce, mai kishin jihar ka, mai kishin ƙasar ka, wanda muna fitowa muka ce ina matasa za su fito su mara mana baya kan wannan abubuwan namu. Sannan kar ka ga abun mu yi posting abu, ya kamata a ce idan muka posting ka gani, kai ma ka yi reposting. Mu burin mu shine idan mutum ya shigo a ce ja mutum 10, shi ma wannan mutum goma goma da ya kawo, su ma kowanne mutum da ya kawo mutum 10, ka gaya mani how many people za mu samu matasa?
Za a ja mutane.
To shi lissafin kuma so muke a ce jihohi sun ga koyi da mu. A ce yau kowa sani cewar kaf Najeriya Kano ce tushen siyasa. Duk duniya kuwa san da wannan. Shi yasa muka fara ta Kano. So muke din dai muka yi abu a Kano, wallahi sai an koyi mu. Sai an koyi mu, saboda me? Akwai wasu mutane a can, su ko dama so suke samu damar haka, suna da sanyi amma kuma suna tsoro. To a cikin wani tafiyar ba tsoro, ka zo, just be free mind, ka sa zuciyanka kawai za ka yi domin Allah, ka sa ikhlasi a zuciyanka. Allah ya so ya yarda, Allah zai dafa maka ka cimma ka ci da yadda Allah.
Dakta, daga lokacin da kuka kafa wannan ƙungiya zuwa yanzu, wani nasara kuka cimma a game da wannan ƙungiya?
Gaskiya nasara kan muna ganin ta, alhamdulillah, saboda in na gaya maka mutanen da ke cikin wannan tafiya ta mu, za ka yi mamaki. A yan kwanakin nan tun da aka ce maka masu gida, masu rawani, sarakuna sun fara shiga cikin wannan tafiya, ba tafiya ce wacce aka ɗauko ta domin gyara ɗin, saboda dama su ne suke da haƙƙo a kanmu.
Su ne ainihin shugabanci a duniya, sarakunan gargajiya.